Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda sojojin ƙasar ta Mali suka samu nasarar kashe dubbannin 'yan tada ƙayan baya. Inda aka bayyana kan cewa 'yan ta'addan da sojojin Mali ɗin suka kashe sun haura sama da 'yan ta'adda 1000. Sakamakon sama da 'yan ta'adda 10,000 ne zuwa 12,000 suka kai farmaki a wasu manya-manyan wurare a cikin ƙasar ta Mali a ranar Asabar. Wanda kuma wannan hari nasu an fara danganta lamarin da yunkurin kifar da gwamnatin ƙasar tare kuma da kawo ƙarshen mulkin soji, irin da kwatankwacin abin da ya faru a Siriya. Sai kuma haka zalika dai za ƙara jin irin yadda Prime Minister ƙasar Mali ɗin ya fito wasu bayanai akan cewa waɗanda suka kawo wannan hari matsorata ne, kuma kazalika tabbas wannan hari da suka kawo na haɗaka akwai ƙasashen Turai da suke taimaka musu. Inda za ku ji Prime Minister ƙasar ya bayyana kan cewa babu gudu babu ja da baya, kuma kazalika wannan harin ba zai taɓa karya musu gwiwa akan manufofinsu ba. Isa dai masu sauraro, zai musu wani Allah da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotanni da Giro 24 TV ta samu nasarar zakulo muku su a daidai wannan lokaci. Amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun rahotannin, idan wannan shine farkon kama mana ziyara wannan ta mai albarka, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka domin sauraron cikakkun rahoton. Ga dai cikakkun rahotannin. Tun a wayewan garin ranar Asabar ne dai ƙasar ta Mali ta tsinci kanta a cikin wani mawuyacin hali, duba da irin yadda 'yan ta'adda inda suka haɗa kawunan su guri guda suka zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya domin cimma burikansu a cikin ƙasar, kama dai daga 'yan ta'adda ta JNIM da kuma 'yan ta'adda na FLA waɗanda suke yunkurin ganin sun kafa a gwamnatin ƙasar tasu, musamman ma dai a arewaci. Irin yadda a wannan karo suka fito ƙarara suka nuna duniya kan cewa sun riga da sun haɗe sun zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, inda suka haɗu akalla za su kai yawan su ya kai adadin mutum 10,000 zuwa 12,000 ne dai suka kai munanan farmake-farmake a cikin ƙasar ta Mali ɗin. Sai dai kuma cikin hukuncin Ubangiji dai, duk da 'yan ta'addan sun yi barna dai za a ce, kuma kazalika sun kashe wasu fararen hula kamar yadda gwamnatin sojin ƙasar ta Mali ta bayyana, tare kuma da jikkata sojojin Mali ɗin da dama da kuma rasa rayuka a ɓangaren soji. Sai dai kuma bayyana akan cewa sojojin Mali ɗin sun samu nasarar kashe 'yan ta'addan sama da 'yan ta'adda mutum 1000 da suka kawo wannan farmakin, duk da 'yan ta'addan suna ɗauke da wata na'urar da take kariya a sararin samaniya domin hana jirage yi musu ruwan bamabamai masu linzami kai tsaye, wanda hakan ne dai ya sa al'umma suke tambaya kan cewa a ina 'yan ta'addan na suke samu na'urar kariyar sararin samaniya domin kare kawunansu daga munanan farmake-farmake da sojoji za su kai musu. To amma kuma duk da haka, cikin kwarewa da kuma taimakon Ubangiji, sojojin Mali din sun samu nasarar kashe akalla sama da 'yan ta'adda mutum 1000 tare kuma da kama wasu 'yan ta'adda masu tarin yawa wanda suka kai wannan mummunar farmakin. Gwamnatin riƙon ƙwarya ta Mali ta yi alƙawarin ci gaba da yaƙi da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai ba tare da tsoro ba, bayan ɗaya daga cikin manyan hare-hare mafi tsanani da aka kai cikin shekarun baya-bayan nan, wanda ya kashe ministan tsaro tare da girgiza birane da dama a lokaci guda, wato a ranar Asabar 25 ga watan Afrilu da wannan sabuwar shekara da muke ciki ta 2026. Firaministan ƙasar ta Mali, wato Abdullahi Maiga, ya ce an shirya hare-haren ne domin yaɗa tsoro a cikin zukatan al'umma da kuma kawo firgici tare da sanya rarrabuwar kawuna a cikin ƙasar ta Mali ɗin, kamar yadda Firaminista wato Abdullahi Maiga ya bayyana. Ya ce raunar haɗin kan ƙasa da karya juriyar al'ummar Mali. Ya ce ba mu jin tsoro ba, ba mu yi shakka ba, kuma ba za mu taɓa jin tsoro ba, domin zuciyoyinmu a girke suke domin kare ƙasa, kuma kazalika 'yan Mali su ma zuciyoyinsu a girke ke domin kare ƙasa. 'Yan Mali ba su ji tsoro ba, kuma kazalika ba su yi shakka ba, don haka duk waɗanda suka kawo wannan hari hakan su ba su cimma ruwa ba. Abdullahi Maiga, Firaministan Mali, ya bayyana hare-haren a matsayin na matsorata kuma na dabbanci, yana mai cewa girman harin na nuna akwai tallafin kuɗi kai tsaye da ƙasashen waje. Ya ce rundunar sojin Mali ta mayar da martani mai ƙarfi, inda aka kashe ɗaruruwan mayaka a sassa daban-daban na ƙasar ta Mali. Hukumomi sun sha alwashin ci gaba da farmaki har sai an goge ta'addanci gaba ɗaya a cikin ƙasar ta Mali. Hare-haren sun fara ne da sassafe ranar 25 ga watan Afrilu, lokacin da ƙungiyoyi biyu masu ɗauke da makamai na JNIM da Azawad, wato FLA, suka haɗa kai suka kai hare-hare a lokaci guda a yankuna da dama. Babban birnin Bamako An ji fashe-fashe, harbe-harbe da faɗa a kusa da sansanin soji na Kati da kuma sansanin soja da ke kusa da filin jirgin sama na Modibo Keita. An kuma rawaito munanan fada a can yankin Kidal, Gao da Sevare, lamarin da ya nuna yadda harin ya bazu a yankuna da dama. To sai dai kuma har yanzu dai babu wasu cikakken bayanai da ke nuna kan cewa a yanzu haka su waye ne suke da iko da yankin na Kidal ɗin. Shin yankin Kidal ɗin har yanzu yana nan a hannun 'yan ta'addan ne, ko kuma a'a ya koma hannun gwamnatin ƙasar ta Mali? Har yanzu dai Giro 24 TV tana ci gaba da bincikowa. Har kafin kawo muku wannan rahoto, babu wani sai hancin zance da Giro 24 TV ta amince da zancen, balantana ma ta kawo muku akan wa suke riƙe da iko a yankin Kidal. Duk da dai an bayyana wasu rahotanni da muke samu akan cewa 'yan ta'addan sun yi yarjejeniya da sojojin ƙasar ta Rasha, inda suka fara janyewa daga yankin na Kidal ɗin. An kuma JNIM ƙawance ce mai alaƙa da Alƙa'ida wadda ta daɗe tana zama babbar ƙungiyar masu tsatsauran ra'ayi a yankin Sahel, musamman a Mali, Burkina Faso ɗin da kuma Nijar. FLA kuwa ƙungiya ce da ke fafutukar kare muradun Tuareg da sauran al'ummomin Arewa, kuma ta daɗe tana neman ƙarin ikon kai ko cikakken 'yanci ga yankin Azawad. Ɗaya daga cikin manyan asarar ranar ita ce mutuwar ministan tsaro Sadio Camara, wanda ya ji rauni a harin mota mai ɗauke da bam da aka kai gidansa a Kati, sannan daga baya kuma Allah ya karɓi rayuwarsa a asibiti. Mutuwarsa ta zama hari kai tsaye ga cibiyar rundunar sojin Mali. FLA ta kuma sanar da cewa ta karɓi cikakken iko da birnin Kidal, wani muhimmin birni a arewacin ƙasar ta Mali ɗin, wanda har yanzu dai kafin haɗo muku wannan rahoto, shin sojojin ƙasar Mali ɗin sun samu nasarar kwato yankin na Kidal ɗin ne, ko kuma a'a har yanzu dai yana nan a hannun 'yan ta'addan? Kamar da 'yan ta'addan suka bayyana, ta ce sojojin Mali da mayaƙan Africa Corps na Rasha, wadda ta gaji Wagner Group, sun janye daga birnin bisa wata yarjejeniya da aka cimma tsakanin ƙungiyar ta FLA da kuma sojojin Africa Corps. Kidal ta daɗe tana zama cibiyar rikici a Mali. A baya tana hannun 'yan tawayen Tuareg da ƙungiyoyi masu tsatsauran ra'ayi. Ganin rundunar Mali ta sake ƙwace ta a shekara ta 2023 da taimakon mayaƙan Rasha bayan gwamnati ta katse alaƙa da sojojin Faransa, inda kuma gwamnatin ƙasar ta Mali ɗin ta mayar da gurin gurin gwaje-gwaje. To sai dai kuma babban abin da ke ƙara cewa al'umma tuwa ƙwarya kan cewa shin sojojin Mali ɗin gaba suka ci ko kuma baya? Duba da a baya sun samu nasarar ƙwace wannan yankin na Kidal, a yanzu kuma gashi 'yan ta'addan sun dawo sun ƙwace yankin na Kidal ɗin, inda ya koma hannun 'yan ta'addan. Duk da dai gwamnatin ƙasar ta Mali ta bayyana, in ba ku manta ba, kamar yadda Giro 24 TV suka kawo muku rahoton tun a ranar Lahadi, inda gwamnati ta ce a ranar Lahadi hararen sun lafa, amma har yanzu akwai tambayoyi da dama, ciki har da wane ne ke iko da muhimman birnin Kidal da ke arewa, wanda 'yan tawaye suka bayyana kan cewa sun ƙwace iko a wannan yankin. Gwamnatin bata bayyana yawan waɗanda suka mutu a hare-haren a ranar Asabar ba, sai dai ta ce aƙalla mutum 16 ne dai suka jikata abin da ta kira hare-haren ta'addanci. Sai dai kuma mutane da dama na ganin cewa sojojin Mali da dama ne suka mutu tare kuma da wasu fararen hula. To amma kuma sai dai sojojin sun samu nasarar kashe 'yan ta'adda da yawan su ya haura sama da mutum 1000. 'Yan tawayen dai sun shafe shekaru suna fafutukar kafa ƙasa mai cin gashin kanta a arewacin Mali, yayin da mayaƙan da ke da alaƙa da Alƙa'ida da ISIS ke yaƙi da gwamnatin ƙasar ta Mali fiye da sama da shekaru 10. A cewar sanarwar gwamnati, gidan Janar Kamara ne aka kai wa hari da mota mai ɗauke da bam da kuma wasu maharan a ranar Asabar. Ya yi musayar wuta da maharan inda ya kashe wasu daga cikinsu, in ji sanarwar. A lokacin fada mai tsanani ya samu raunuka, sannan aka kai shi asibiti, inda daga bisani ya rasu. To sai da kuma kakakin ƙungiyar Azawad Liberation Front FA, wadda Tuareg ke jagoranta, ya ce sojojin Africa Corps na Rasha da rundunar Mali sun janye daga birnin Kidal bayan harin ranar Asabar, bayan cimma yarjejeniya da ta ba su damar ficewa cikin lumana ba tare da an yi barin wuta ko kuma an samu wasu matsaloli ba. Kidal yanzu ta kuɓuta, in ji kakakin FLA Muhammad Al-Maulud Ramadan. Rundunar sojin Mali bata mayar da martani ba kan ko ta janye daga Kidal, sai dai a baya ta ce tana farautar ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai na ta'addanci a Kidal. 'Yan tawaye sun daɗe suna yaƙi domin kafa ƙasa mai zaman kanta a arewacin Mali. Kidal ta daɗe tana zama sansanin 'yan tawaye kafin gwamnatin Mali da sojojin haya na Rasha su ƙwace ta a shekara ta 2023. Ƙwace birnin ya kasance babban nasara ta alama ga gwamnatin soja da ƙawayenta na Rasha. Hare-haren ranar Asabar su ne karo na farko da 'yan tawaye suka haɗa kai da ƙungiyar. Ta ce ita ma tana cikin haɗarin da aka kai Kidal, tare da kai hari wani gari a wajen Bamako da wasu birane uku.
An gudanar da wannan aiki tare da JNIM, wadda ita ma ta ƙudiri aniyar kare jama'a daga mulkin soja a Bamako, kamar yadda wato Ramadan ɗin ya bayyana. Sannan kuma haka zalika dai 'yan tawayen sun kuma kira ga gwamnatin Rasha da ta sake tunani kan goyon bayan da take baiwa gwamnatin soji a ƙasar ta Mali. Suna zargin ayyukanta sun ƙara wahalar da fararen hula, kamar yadda 'yan tawayen suka buƙaci Rasha akan cewa ta sake tunani matuƙa gurin ci gaba da taimakawa gwamnatin soji a ƙasar ta Mali. Sai dai kuma wani masani kan yankin Sahel, Wasim Nasir, ya ce wannan haɗin gwiwa da kai hare-hare a lokaci guda a sassa daban-daban na ƙasar ta Mali da kuma kiran sojojin Rasha su fice abu ne na farko. Ya ce wannan haɗin gwiwa ya wuce fagen soja zuwa siyasa, domin ƙungiyoyin biyu sun amince cewa sun yi aiki tare. Bayan hare-hare, an sanar da dokar hana fita ta dare na kwana 3 a yankin Bamako da ƙarfe 9 na dare zuwa ƙarfe 6 na safe. Kakakin gwamnati Kulbali ya ce cikin mutum 16 da suka jikata akwai fararen hula da sojoji, sannan an kashe mayaka da dama, amma bai bayyana adadin waɗanda suka mutu a ɓangaren sojin ba. Sai dai kuma ƙungiyar tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka, wato ECOWAS, ta yitar da Allah wadai da hararen a ranar Asabar na Mali, tare da kira ga dukkan ƙasashe, jami'an tsaro, ƙungiyoyin yankin da al'ummar yammacin Afirka su haɗa kai domin yaƙi da wannan annoba. Bayan juyin mulki da aka yi, gwamnatocin soji na Mali, Nijar da Burkina Faso sun juya baya ga ƙawayensu na yamma, suka koma neman taimakon Rasha wajen yaƙi da mayaƙan jihadi. Sai dai halin tsaro a yankin ya ƙara taɓarɓarewa a baya-bayan nan, inda hararen mayaka suka ƙaru sosai, ana kuma zargin jami'an gwamnati da kashe fararen hula da suke zargi da haɗin kai da mayaka. A shekara ta 2024 wata ƙungiya mai alaƙa da Alƙa'ida ta ɗauki alhakin kai hari filin jirgin Bamako da sansanin horas da sojoji a babban birnin, inda mutane da dama suka mutu. Wani masani daga Konrad Adenauer Foundation, Ulf Laessing, ya ce ba a ganin 'yan tawaye da JNIM za su iya ƙwace Bamako nan kusa saboda adawa da jama'ar yankin ke yi musu. Sai dai ya ce harare sun girgiza martabar ƙawayen Rasha na gwamnatin Mali. Hararen babbar koma baya ce ga Rasha, domin sojojin haya ba su da bayanan sirri kan harin kuma sun kasa kare manyan birane, kamar yadda Laessing ya bayyana.